Mutanen duniya, muna kowa fatan alheri da wannan rana. Wa qala ta'ala fil kitabihi al-aziz: huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu 'adada sinin wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi ya'lamun. Barkanmu da wannan rana mai albarka, mai tarin albarka, mai tarin falla ta Alhamis, wacce a wannan rana muke kawo muku karatuttuka na ɓangaren abin da ya shafi karatun falakiya, karatun tafiyar taurari. A kamar inna Allah yake faɗa, ya ce: "Was sama'i zatil buruj, was sama'i zatir raja, inna zayyana sama'a duniya bi zinatil kawakib", da sauran irin ayoyi wanda suka zo akan karatu na falakiya. To, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A ci gaba da karatunmu na ɓangaren abin da ya shafi taurarin lokacin haihuwar ɗalibin mutum. Karatun haihuwa muke yi, ma'ana lokacin da ɗan adam aka haife shi, shin wanne irin abu ne zai iya tsururuta, wanne abu ne zai iya samunsa in ya girma? Wannan ƙaddarar muke faɗowa, amma fa bisa ƙaddarawa Allah. Abin yana faruwa ne amma fa bisa ikon Allah da ƙaddarawa Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba taurari ne suke yin abubuwa ba, Allah ne yake yin. Allah ubangijin taurari shine yake kawo wannan. A wancan lokacin mun yi karatu akan tauraron Zuhal. In an haifi mutum, Zuhal yana cikin tafiya kaza, ga abin da mutum zai zama. Mun yi magana akan Mushtari, sannan kuma daga sama muke yawa muke yi ƙasa. Zuhal ne na farko a sama, shine sama da kowa, shine yana sama ta bakwai. Sannan sai Mushtari yana sama ta shida. Sannan sai a yau kuma za mu yi karatu akan Murika, ita kuma tana sama ta biyar. Satin gaba za mu zo akan rana, satin gaba mu zo akan tauraron Zuhara, satin gaba sai Udarit, satin gaba sai Kamar, sai kuma abin da ya samu cikin yardar Allah. Allah ya ba mu iko. Wannan karatu yana da matuƙar muhimmanci, ka tsaya ka ji. Idan baka san naka ba, to ka rubuta ka ajiye wa ɗanka. Ina za ka tura shi? Wanne yanayi za ka tura shi? Ma'ana ina ne mutum zai fi? Yau karatunmu yana kan Murika. A cikin tauraron Murika, a nan ne ake samun idan ɗanka, idan Murika ta faɗa gidan kaza lokacin da aka haifi yaronka, a nan ake gano aikin soja, aikin tsaron ƙasa. Idan malami ne, ga abin da zai zama. Idan ɗan siyasa ne, ga abin da zai zama. Sannan kuma Murika tana magana akan aiki da dama. Idan yaronka an haife shi, kana duba ka ga Murika tana gidan kaza, to kawai ka sa shi aikin soja, nan ne aikinsa kawai. Kan ma ka sa shi wata makaranta, ko kuma ka duba date of birth ɗinsa ka gane lokacin Murika tana gidan kaza, to lallai ga aikinsa, aikin soja. A nan ake ganiya. Kuma za mu yi karatu da izinin Allah. Kamar ina kowa ya sani, a yau muna Alhamis, gobe Juma'a insha Allah tauraron Zuhal zai fito a cikin burjin Himlu akan daraja 1. Shi ko Mushtari yana cikin burjin Surɗan akan daraja 14. Sannan Murika tana cikin burjin Mizanu a gobe akan daraja 5. Sannan Shamsu rana tana cikin burjin Asadu akan daraja 22. Sannan sai Zuhara tana cikin burjin Surɗan a gobe akan daraja 17. Sannan sai Udari yana kan daraja 5 a cikin burjin Asadu. Ranar Kamar yana cikin burjin Sauru a gobe akan daraja 9. Kamar gobe ina da kyau. Tauraron Kamar ina da kyau a gobe Juma'a. Masu yin aikin soyayya, a gobe Juma'a tauraron Kamar zai fara sharafi, mato Kamar yana sharafi da gobe. A tun safe ma, tun wajen yau ɗin nan duka sharafi yake yi, ina da ƙarfi. Masu aikin soyayya, masu aikin neman buɗi, neman jama'a, ana iya yi a gobe Juma'a in Allah da, musamman taura a cikin sa'a Zuhara ko kuma haka dai abin da ya kamata. Abin da lissafi yake nunawa, ita Murika, za mu yi karatu akan Murika. Ita Murika me take nufi? Da Turanci ana ce mata Mars. Tauraro ne wanda yake a sama ta biyar, kuma ɗabi'a wannan tauraron wuta ne nan, nari, wuta ne mai zafin gaske. Kuma hukuncinta hukunci ne na hisi, ma'ana ba ta da kyau. Ya danganta, ma'ana na hisiya ce. Sannan Murika tana da gidaje guda biyu. Ita ce tana da cikin burjin Himlu da kuma burjin Akarabu. Wannan gidajen nata guda biyu ne. Murika kenan. Sannan ɗabi'a ta nari, kuma sama tana sama ta biyar. Sannan aikinta me ta ƙunsa ga baki ɗaya? Aikinta me Murika ta ƙunsa, me take yi a jikin ɗan adam, me take taimakawa? Duka tauraron nan guda bakwai, ɗan adam gabaki ɗaya za a haɗa ka, wannan tauraruwa za ta yi ma kaza, wannan za ta yi ma kaza, sai ka haɗu. Ba ɗan adam ɗin da yake da abu guda ɗaya tak. A ce ɗan adam, a ce siffar jikinsa.
Yana da ɗabi'an nari, misali a tafi ɗabi'arsa yana da ɗabi'an nari, sana'ar da yake kuma sana'ar nari, sannan abubuwan da yake na yau da kullum komai da komai nari, baya taɓa yiwuwa in ba haka ba ɗan adam ba zai iya rayuwa ba. Da haka kowane tauraro guda bakwai ɗin nan sai ka tasirantu da yanayin ɗabi'arsa, da yanayin abubuwan da yake lokacin da aka haife ka. In ka duba za ga jadawalin nan a ciki, kamar inda muka faɗa muka ce a wannan yake a Murika tana cikin burjin wa, kamar inda muka faɗe su, muka ce a Zuhal yana cikin burjin Himlu a yanzu. To duk dai irin wannan ɗin. To kowane tauraro guda bakwai ɗin nan mun faɗi Zuhal, mun faɗi Mushtari, abubuwan da ya ƙunsa. Yau kuma Murika me ta ƙunsa? Murika tana magana akan zuciya, tana magana akan ƙarfin zuciya. Ita Murika abin da take magana, tana magana akan kai hari, tana magana akan yaƙi, tana magana akan gaggawa, ƙarfin hali, handama, babakere, mugunta, rashin haƙuri, cimma nasara, saurin fushi, nadama. Wayannan duka aikin Murika ne. Da haka a biyo mu a jin karatun nan. Idan an haifi yaron ka, wanne me Murika za ta sa? Idan duk abin duk rigimar ka sai Murika ta sa ka wani abu, dole ne. Sai da in dai an haife ka Murika tana nan a wani gida, dole he ka tasirantu da yanayin ɗabi'arta. Bara ka ji ɗanka ko kuma kai ɗin in kana abu kaza a daina wa hisa muka ce a daina wa mutum hantara, a ce mutum ya cika saurin fushi, a ce mutum ya cika rowa, a ce ɗabi'a ce algawa ta malam. Inda ba haka Allah girko ka ba, ba za ka canza kanka ba. Mai saurin fushi in bai saurin fushi ba, ba zai taɓa iya canza kansa ba. Murika ita ce take sa wa mutum wannan abubuwan: nadama kamar da muka faɗa, handama, babakere, saurin fushi, a gaggawa, saurin yadda da mutum, saurin fushi, fashewa, mugunta, zalunci, a yaƙi. Wannan yaƙi idan mutane za su kai hari yaƙi, idan babbar ƙasa za ta kai, in ana so a cika da yaƙi, tauraron Murika ake dubawa a saita wani lokacin ne yake da kyau na garinku. Za a harba nukiliya ko a harba wani abu, za a cimma yaƙi. Wannan haka lissafi yake. Idan aka haifi mutum lokacin Murika tana, misali yanzu tauraron Murika, kun ga mun ce yanzu Murika tana gidan bakwai a cikin burjin Mizan take a halin da ake ciki yanzu, a nan a wannan gidan take yanzu, mana tana cikin burjin Mizanu. To sai ka tsaya ka ji lokacin da aka haifi yaron ka ko kuma lokacin da aka haife ka, Murika tana wanne gida? Me za ta sa yaron ka? Me take yi lokacin da aka haifi mutum? Ƙarfe nawa da minti nawa? Ɗali'in wannan ɗali'in da yake magana ƙarfe nawa ne a wannan lokacin? In ka buga ka zana jadawali kamar wannan, sai ka duba ganin Murika a wani gidan take. Sai ka ce to wannan in tana gidan bakwai ne, to za mu je me gidan bakwai, me take sa mutum a gidan bakwai? In tana gidan ɗaya ne, me ta sa mutum a gidan ɗaya? Kuma dole sai ta sa ka wani abu, dole ne. Idan ta aka haifi mutum lokacin Murika tana gidan ɗaya, mutum zai zama mai gaggawa, zai zama mai kuzari a rayuwarsa, ma'abocin ƙarfi da gaggawa, zai zama mutum mai rashin haƙuri. In mace ce za ta zama mai rashin haƙuri, in namiji ne zai zama mai rashin haƙuri, mai girman kai. Idan aka haifi mutum lokacin, sai ka duba Murika, sai ka ganta tana gidan ɗaya. Ba fa burjin Mizani muke magana ba kuma yanzu. Yanzu an ce tana cikin burjin Mizani, amma a tafiyar ɗali'i kowa san wannan karatun. Murika tana zagaye gidaje kowane lokaci, kullum kullum. To sai ka ganta a gidan ɗaya lokacin da aka haifi yaron ka, mace ko namiji, to ɗan wannan in ya tashi insha Allah zai zama da kuzari, gaggawa, komai zai yi a cikin gaggawa, in mace ce in namiji ne. Rashin haƙuri, ana mai abu zai zama mai saurin fushi, in namiji ne in mace ne. Sannan girman kai da kuma yanke ɗanyen hukunci da kuma nadama. Rayuwar mutum mafi yawanci a haka ba ta taso. In mutum ya kasance Murika kenan haka ba ta sahi. Tana magana akan gaggawa. Idan aka haifi mutum Murika tana gidan bifa, me yake kasancewa? A gidan biyu gidan samun kuɗi ne, gidan adana kuɗi ne. To Murika za ta sa mutum, in haifi mutum Murika tana gidan biyu, zai zama mutum ne ma'abocin rikici akan kuɗi. Shi in dai akan kuɗi ne, to za a rigima da shi. Za ka an ce wani ai gabaki ɗayansa shi in dai akan komai ne zai iya haƙuri, amma ban da kuɗi. To ka duba date of birth ɗinsa, Murika tana gidan biyu a lokacin da aka haife shi insha Allah. In dai Murika tana gidan biyu, mutum zai mai rashin haƙuri, amma fa akan kuɗi.
Kaga ya tayi daga wancan girman kan kenan na kaza. Amma dai a gidan biyu, in dai a gidan biyu take, mutum zai zama mai rashin haƙuri akan kuɗi. Zai zama jarumta akan kuɗi. Za ka ji sana'a 10, sana'a 5, sana'a kaza, baya zama bai da sana'a, amma kuma in dai akan kuɗi ne, yanzu nan za a ji ku da shi. Baya haƙuri akan kuɗi. Mutum ne jajirtacce akan kuɗi, ma'abocin neman kuɗi, samun kuɗi ta ƙarfi da yaji, yaki haram yaki halak, shi dai tara kuɗi. Murika mana handama, za a iya bashi, idan mai mulki ne za a iya bashi kuɗi ya al'umma hidima, ya zo ya handame. Shi dai duk inda kuɗi yake kuma ya tara bai san ya tara ba, murika kenan. Bai da wadatar zuci ga baki ɗaya. In haifi yaro a gidan biyu, in an haifi yaro murika tana gidan biyu, bai da wadatar zuci. Idan mace ce, kullum tambayan miji kuɗi, tun tana yarinya ta saba da kashe kuɗi, in ta girma saurayi ya bata kuɗi, a je a lalata mata rayuwarta a banza a wofi. Murika a gidan biyu take. Idan murika ta je gidan uku, aka haifi mutum lokacin murika tana gidan uku, shi kuma mutum ne zai zama mai jarumta, jarumi ne wajen neman ilimi. In mace ce, za ta zama mai jarumta amma wajen neman ilimi. Tana da ɗan kyau kaɗan a gidan uku. In ta je gidan uku tana da ɗan kyau, ba laifi. Da haka in murika ta je gidan uku lokacin da aka yi mutum, zai zama mai jarumta akan yan uwansa. Duk abin da aka zo zai zama mai kakkare yan uwansa, baya son ko ƙarya zai yi ya kare yan uwansa, zai yi ma'ana zai babbake yan uwansa. Shi ba kuɗi ba ne da shi, amma kuma zai zama mai jarumta akan yan uwansa. Haka lissafin yake in Allah da. Sannan kuma idan murika ta sauka a gidan huɗu lokacin da aka haifi mutum, zai zama mutum ne mai shi kuma mafi yawancin zai zama mutum ma'abocin sayan ƙasa, filaye, amma fa sai a ringa rikici. Duk inda ya siya baya samun sa'a tun daga rayuwarsa har girmansa. Mafi yawancin zai zama mai yawan zuwa kotu, amma fa akan filaye ko akan gidaje, ko kuma samun matsala akan iyayensa. Ba kowa ba ne yake gamawa da iyayensa lafiya mafi yawanci, saboda fushin nasa yana kan abin da yake kafaffe, ko akan iyaye ko akan yan uwa. Akan iyaye ma za a ce haka. Za ka ji ba sa suna yawan faɗa da ƙanin babansa ko yayin babansa ko kuma mahaifinsa ko kuma iyayensa mata. In mata ne kuma ba su cika biyayya ga iyayensa mafi yawanci. Ita ma ba ta da kyau in ta sauka a gidan huɗu. A gidan biyar, in murika ta sauka a gidan biyar, in namiji ne zai zama mai yawan tara yara. Zai zama mai yawan tara yara. Allah zai ba shi ‘ya'ya, ‘ya'ya da yawa. Ma'abocin tara ‘ya'ya ne. Haka in mace ce murika ta sauka a gidan biyar, za ta zama mai yawan tara ‘ya'ya. Ita ma haka take in Allah da za ta zama mai yawan tara ‘ya'ya. Idan murika ta sauka a gidan shidda lokacin da aka haifi mutum, mutum da zama mai yawan rashin lafiya, gaggawa, yau in ya warke, kuma tun yana ɗan yaro, in mace ce, in namiji ne zaka ce to wannan yaron da aka haifa, tun da murika tana gidan shida, mafi yawancin rai lafiyarsa ciwon kai ne. Ciwon kai, ciwon kai, babban rai lafiyarsa kenan ciwon kai, abin da yake mai takurawa kai, ko kuma yawan rashin lafiya. Idan ya zama shugaba kuma ba zai taɓa yin adalci ba, baya adalci ga baki ɗaya. Idan ya zama malami, shine mutum mai yawan jefe-jefe. Za ga malami, ga malami daga malam gobe da nisa kenan, ana cewa ga 10,000 a jefuwa ne dandanan, shi aikin da ya iya kenan dama, aikin mugunta. To mafi yawanci in ka duba murikar su za ga a gidan shida take. In namiji ne, Allah kiyaye, ai ta mai addu'a kar ya zama malami. In dai murika ta zama gidan shida, to ai ta mai addu'a kada Allah ya sa zama malami, ya zama dai wani dai haka dai, wani ko ɗan kasuwa ko ɗan, za a iya samun sauƙi. Amma ya zama malami ya fi matsala akan malami. In dai murika tana gidan shidda, zai zama mutum, in likita ne kuma, su ne za a kan kuɗi za su iya ciro wannan ƙodan mutum su yi mai wani abu, ma'ana dai rahin mutunci da kamar matsala dai haka. Wannan haka lissafi yake. Idan murika ta sauka a gidan bakwai fa, me take sa mutum? Idan namiji ne zai zama mutum mai aure saki. Wato yau ana jin murika karatun ta bai cika kyau ba, ita ma ɗin ai ba ta da kyau. In namiji ne zai zama mai yawan aure saki. In kaga murikan mutum a gidan bakwai lokacin da aka yi mutum, ba fa a cikin burjin mizani ba, a'a, a tafiyar ɗali'i ka ganta a gidan bakwai lokacin da aka yi mutum, to mutum in namiji ne zaka ce wannan bawan Allah ya girma zai zama mai yawan aure saki, zai tara mata saboda bai da haƙuri, zai zama mai gaggawa aure. Duk wacce ya gani kuma Ba magana sai an tsaya an yi dogon soyayya, a'a, kawai ai aure. Da haka ba zai wannan zai ta yin nadama aure, sai ya auri mace sannan zai gane halayyarta. Daga baya zai ce, "Me isa na auri wannan macen?" Sai ya sake ta. Sai ya kuma auri ganin wata, ba shi da lokacin soyayya, shi bai iya soyayya ba. Idan murika ta sauka a gidan bakwai, bai iya kula da mace ba, bai iya soyayya ba, bai iya tarairayan mace ba. Shi dai ya auri mace tun yana ɗan ƙarami za ka ba da wannan labarin, in Allah da kuma haka zai zama. Soyayya, soyayya, bai iya soyayya ba shi sosai. In namiji ne mai yawan aure saki. Sannan kuma shi ne ai mai gaggawa akan soyayya kenan, ma'ana duk abin da za a yi kawai ai maza ya aure shi kawai, ba magana a daɗe. In ya je wajen mace, ina da kuɗi, kuma suna tara kuɗi, wani ikon Allah. In tararen murika sauka a gidan bakwai, zai zama mutum mai ɗan dama, mai kuɗi. Shi bai iya soyayya ba, mai kuɗi ne, amma kuma aure saki. Ina da aure saki. Idan mace ce fa, za a ganta ta auri namiji ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Za a ce wannan aurenta bakwai, wannan aurenta shida, wannan aurenta huɗu. Duk macen da murika ta faɗo mata a gidan bakwai lokacin da aka haife ta, insha Allah sai ta auri miji fiye da uku, kuma ba maganan mutuwa. Ba wai sai namiji ya mutu ba, su suke kashe miji. Su ne in ka ce an daɓa namiji wuƙa, mace ta kai mijinta, ta watsa mai ruwan zafi, ta yi kaza, ta yi kaza, murikarta a gidan bakwai take lokacin, ba ta da kyau a gidan bakwai. A cikin gidan bakwai ba ta da kyau murika a wannan gidan. In ya sauka a gidan bakwai kenan, ga abin da ya zama. Sannan in ya sauka a gidan takwas fa, in yi murika ta sauka a gidan bakwai, wannan gidanta ne, amma kuma wannan gidan tana ɗan jin isa, amma kuma a takura take, ba ta da sakewa a wannan gidan. Zai kasance in aka haifi mutum murika tana gidan bakwai, mutum ne zai zama ina da ɗan haƙuri, amma kuma aka takura shi ya yi kisan kai, ba wani abu ba ne shi a ɓangarensa. In kaji mutum yana kidnapping, kaga mutum yana wani aiki mummuna, tare hanya, fashi makami, wane ne wane ne, insha Allahu murika a gidan bakwai take lokacin da aka haife shi, ba ta da kyau kwata-kwata a gidan takwas. Gidan ta ne, amma kuma wannan gidan ba ta jin daɗin zama a ciki, saboda zafin yayi zafi, mutum zai zama mai yawan kai hari, kisa kisa. In ƙasa ce, lokacin da aka samo wannan ƙasar ‘yanci, kun san ita ma akwai wannan samo wa ƙasa ‘yanci, ma'ana yau aka ce Alhamis an samo wa Najeriya ‘yanci, sai ya kasance murika a gidan bakwai take a wannan lokacin da aka ayyana, a gidan takwas kai, to insha Allah Najeriya ta zama ma'abociyar ƙasa rashin lafiya, wato rashin zaman lafiya. Duk ƙasar da zaka ji ana, ka je ka bi tarihi, waccan ƙasar an samu mata ‘yanci lokaci kaza, to in Allah da ka zo ka je ka buga wannan ƙasar, za ga ba za ta taɓa zama lafiya ba. Ka je ka duba gani, karatun duk taurari ne suke, Allah ya ba da iko, taurari suke gabatar da wannan abubuwan da izinin Allah fa. Amma idan murika ta sauka a gidan takwas, a tara, a nan ne mutum zai zama ma'abocin ƙarfi da buwaya da izza. Ta sauka a gidan tara, gidan tara gidan tafiye-tafiye ne, gidan samun matsayi ne, gidan aiki ne. Yana magana akan aikin soja. Idan kaga tauraruwar murika a nan ne take da kyau. In ka ta sauka a gidan tara lokacin da aka haifi yaro, to ka ce masa insha Allahu wannan yaron ba abin da za ka sa irin yayi aikin soja. In dai ka sa aikin soja, sai ya zama komanda, sai ya zama babba aikin soja. Ka ɗauko tarihin manya-manyan sojojin Najeriya ko manya-manyan sojojin ƙasar waje, ka zo ka ɗauko date of birth ɗinsu da lokacin da aka haife su, ka buga gani, za ga murika tana gidan tara in Allah da, ko tara ko 10. Saboda in dai murika ta sauka a gidan tara ko 10, dole mutum sai dai in Allah ya ɗauke ka kana ɗan ƙarami. Amma a cikin mutum 100 wannan murika take a gidan 10, sai ka yi aikin ɗamara babba, ko aikin kwastam, ko aikin soja, ko aiki na mazaje dai. Dole namiji wannan aikin zai. In ka sa aikin likita ma aikin banza kai. In mace ce ita kuma fa, ita ma tana babban mukami irin wannan, tana da kyau ita murika a gidan tara. A gidan 10 kuma, idan murika ta sauka a gidan 10, alƙali ba a so mutum ka sa shi ɓangaren da zai magana akan hukunci, shi ba magana hukunci. In ka ji mutum an zo masa da hukunci, ai wane yayi kaza, ima zai yanke hukunci, to murika sa mafi yawanci a gidan 10 take. Idan shugaba ne, ba zai adalci ba. In aka yi mutum murika tana gidan 10, in shugaba ya zama, in ya zama shugaba, ba zai taɓa yin adalci ba. Haka lokacin da aka rantsar da mutum akan mukamin gwamnati, Sai ya kasance Murika a gidan 10 take, nan ma za a iya samun matsala. Idan aka yi mutum Murika tana gidan 10, ba zai iya adalci ba, ba zai iya samun wani wannan ba. Idan alkali ne, zai ta ringa ɗanyen hukunci, saboda zai ringa yanke hukunci a cikin fushi. Haka idan koma wane ne, haka idan mace ce, nan ma abin da za ta ringa kasancewa ba ta haƙuri a cikin gidan zaman 'ya'ya. Wane ya yi min kaza, ta duka, yau duka, yau duka, ba magana tarbiyya, ba magana menene, saboda ana hasala ta ne, daga an yi magana saurin fushi, saurin fushi. Haka in shugaba ne, ba magana adalci. Sannan mafi yawanci mutane suna riƙe mukami, nan ma tana da kyau a gidan 10, suna riƙe mukami. Sannan gidan 11, in ka ga Murika, nan ma tana da kyau. Mutum yana nasara akan duk abin da ya sa gaba, kuma duk abin da ya sa gaba zaka ga ya samu nasara. Nan ma tana da kyau a gidan 11, akan abokanka ko akan kasuwanci ko akan sana'o'i, tana da kyau. A gidan 12 kuma, nan kuma idan mutum ya zama mafi yawanci in Murika ta sauka a gidan 12, mutum zai zama mai yawan maƙiya. Allah zai tara maka maƙiya, sannan kuma za ka samu nasara a kansu. Idan mafi yawanci za a ga mutum ya kawo kuɗi ya ce a jefuwa ne, na ga yana hararata, ya kawo kuɗi a jefe kasuwa ne, ya yi irin sana'ata, a yi wa wane kaza, a yi wa wane kaza, aikinsa kenan. Ko mace a yi wa kishiya ta kisa, ba wai a mallake mu miji ba, a'a, wannan ba wani abu ne. A je wato a kori kishiya ta, ko kuma a kashe ta, ko kuma a yi kaza, a yi kaza, ko kuma a yi wani abu dai na ɓatanci. To shi wannan a Allah ina tara musu makiya, kuma sai ka gama da wani, a ran da ka gama da wani, a ranar Allah zai kuma shigo da wani cikin rayuwarka a cikin makiya. Da haka muna faɗa, duk mutumin da ya kasance yana yawan sawa a jefi mutane ba zai taɓa zama lafiya ba. Sannan kuma in dai aka jefuwa ne kasuwarsa ta lalace, a ranar Allah zai kuma shigo da wani a cikin maƙiyanka, ba za su taɓa ƙarewa ba. Ba mutumin da zai ce yau gashi yana jefe-jefe amma ko maƙiyansa sun ƙare, baya taɓa yiwuwa. Kana kau da wani, Allah zai kuma shigo da wani, kai ta yi ɗin ka gani. Da haka wannan shine a taƙaice takaitawa tauraron Murika. Tauraron Murika ina da abokai a cikin taurari. Tauraron Murika nari ne na hisi, da haka ina buƙatar ma'abota izza da ɗaukaka a cikin taurari. Babban abokinsa rana abokiyar Murika ce. Rana tana da irin aiki irin na Murika, sai dai ita nata mai kyau ne, shi kuma Murika nasa mara kyau ne. Murika in ya ɗauki fushi, ƙarshe nadama zai yi. Shi kuma misali kamar aikin rana, in mutum ya yi fushi ƙarshe za a iya daidaitawa, an aka ba shi haƙuri zai iya haƙura. Amma Murika, Mushtari abokin Murika ne, saboda Mushtari yana da zafi shi ma ba laifi. Rana ma tana da zafi, Uɗarin ma wani ɓangaren nashi yana da zafi. Amma Mushtari wato Murika ba ta abota da Zuhal, ba ta abota, saboda Zuhal abu ne mai sanyi mai jinkiri, Murika kuma abu ce mai gaggawa. Da haka ba su cika jituwa da Murika da Zuhal ba. Hisa inda za a yi conjunction tsakanin Murika da Zuhal, abun baya kyau. Haka Murika da ita da Zuhara ba a ga maciji. Eh, Zuhara tauraro soyayya ce. Soyayya kuma in ka ji soyayya abu ne wai a hankali a hankali. Ita Zuhara ba magana soyayya ba a wato Zuhara da Murika ba sa jituwa. Da Zuhara da wani yanki na Kamar in yana cikin yanayi mai kyau, nan ma ba sa jituwa. Da aka taurarin nan guda uku, a wato guda biyu, da Zuhara da guda uku, da Zuhara da Kamar da kuma a Zuhal ba sa jituwa da Murika. Amma shauran da Mushtari da Udarit da Shamsu, wannan suna da alaƙa kyakkyawa da Murika. Wannan shine a taƙaice a cikin karatun Murika akan ɗabi'ar ɗan adam haifi mutum. Da izinin Allah satin gaba za mu zo akan rana, ita kuma me take wa mutum, me take taimaka mutum, me kuɗi zai zama, me mulki zai zama. A cikin karatun rana za ka ji ɗaukaka. In an haife ka rana tana gidan kaza, dole sai ka ɗaukaka, wannan dole ne, sai dai Allah bai sa ka girma ba. Sai ka zama mai mulki dole ne, sai ka zama kaza kaza kaza, sai dai Allah bai sa ka girma ba. Za mu zo kan sati na gaba insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen Nijar, insha Allahu muna gaida ku, mutanen Najeriya, mutanen Burkina Faso, mutanen Mali da ko ina duk muna gaida ku cikin yadda Allah. Za mu je ziyara Nijar cikin yadda Allah a cikin wannan sati. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace.